Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Jama'a, barkamu da wayar gari yau Litinin. Cikin shirin safe na BBC Hausa za mu ji hukumomin China sun kulle ƙarin unguwa 10 a birnin Beijing don shawo kan cutar corona da ta sake ɓulla. Dubban mutane a Amurka na ci gaba da zanga-zanga mai taken rayukan baƙaƙen fata na da kima har a wajen fadar White House. Yayin da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarnin yin bincike, bayanai na ci gaba da fitowa kan hatsaniyar da ta janyo harbi a fadar shugaban Najeriya ranar Alhamis.
An ce an yi harbi ɗaya. Su wayanda suke kare Tunde Sabiu cikin kisaniyan suna so su bar wurin su gudu, so sai ɗaya daga cikin su ya yi harbi saboda a bar bin su.
Wani ɓangare na bahasin mai magana da yawun uwar gidan shugaban Najeriya kenan, muna tafa da cikakken rahoto. Jam'iyyun adawa a jamhuriyar Nijar sun ƙaurace wani taro da kwamitin sasanta rikicin siyasa ya yi ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Brigi Rafini.
Wannan taron bai da amfani. Tun da farko muka ce a sa comité dialogue inclusive. Ai tun daga wannan lokacin da aka tsaye da wannan batun, Prime Minister ya amince kuma aka ce lalle za a yi haka din. Wannan zancen yau ina yake?
Za mu ji ƙarin bayani. To duka waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin za su zo muku, amma sai na karanto labaran duniya. Sunana Muktar Adam Bawa. Hukumomi sun kulle ƙarin unguwa 10 a Beijing, babban birnin ƙasar China, a ƙoƙarin su na shawo kan cutar corona ta sake ɓulla. Ana alakanta wannan al'amari na baya-bayan nan da wata babbar kasuwar dillancin kayan abinci. Birnin ya ba da rahoton gano mutum 36 da suka sake kamuwa da cutar a yau Litinin. Wani jami'in gunduma Li Junji ya ce an gano mutanen da suka sake kamuwa da corona a wata kasuwa ta biyu cikin lardin Haidian. Ya ce za a rufe kasuwar da wasu makarantu da ke kusa, yayin da aka faɗa wa mutanen da ke rayuwa a yanki 10 dab da wurin su zauna a gida. Wata kotu a ƙasar Philippines ta samu wata fitacciyar 'yar jarida Maria Ressa da laifin ɓata suna. Kotun ta birnin Manila ta samu Mrs. Ressa da su mai wadda ke sukan lamirin shugaba Rodrigo Duterte da laifi tare da wani tsohon marubuci a jaridarta ta intanet mai suna Rappler. Dukkansu suna fuskantar ɗaurin shekara 6 a gidan yari. Yanzu dai an sake su beli ya zuwa lokacin da za su ɗaukaka ƙara.
The president of the Philippines, Rodrigo Duterte, once called Rappler a fake news outlet after being irked by reporting into his punitive policies and alleged conflicts of interest in his inner circle.
Wakilin BBC ya ce shugaba Rodrigo Duterte ya taɓa kiran jaridar Rappler da mai yaɗa labaran bogi bayan wani rahoto ya yi tambaya kan manufofinsa na galatsi da kuma zargin makusantansa da amfani da mukamansu don biyan bukatun kai.
Lawyers for claimant.
Alƙalin kotun ya ce jaridar Rappler ba ta da shaidar da ke tabbatar da zarge-zarge wanda ta yi wa wani ɗan kasuwa da ya shigar da wannan ƙara. Mrs. Ressa ta ce ana so a hukunta ta ne kawai saboda sukar shugaban ƙasar da jaridar take yi. Dubban mutane sun shiga zanga-zangar baya-bayan nan ta rayukan baƙaƙen fata da kima a Amurka. Mutane sun sake yin cincirindo a birnin Washington kusa da fadar White House. A Los Angeles, ɗimbin masu zanga-zanga ciki har da 'yan luwaɗi da maɗigo ne suka yi maci suna karkaɗa tutoci launin bakan gizo da nuna adawa kan abin da suka kira zaluncin 'yan sanda da nuna wariyar launin fata da kuma nuna kyama ga masu sauyin jinsi.
You have to keep pressure. You have to fight for what you know is right. And George Floyd is not the first. And as we've seen, just since his murder, he's not the last.
Wannan wata mai zanga-zanga ce take cewa sai kun matsa lamba, sai kun yi ta gwagwarmaya kan abin da kuka yaƙini shine daidai.
So until real change happens, you can't let up.
George Floyd ba shine na farko ba, kuma kamar yadda muka gani tun bayan kashe shi ba zai zama na ƙarshe ba.
I'm just sick and tired.
Masu zanga-zanga a Atlanta sun taru a wajen gidan abincin da aka ƙona inda 'yan sanda suka sake harbe wani baƙar fata ranar Juma'a. A Chicago an gurɓata fuskar wani mutum-mutumin shugaban Amurka na farko George Washington, inda aka damɓara masa fentin mai mallakar bayi. Labaran duniyar na zo muku daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya bayyana aniyar kafa wata hukuma da za ta bi diddigi kan duk wani nau'in rashin daidaiton launin fata a Birtaniya. Cikin wani rubutu a jaridar Daily Telegraph, Mr. Johnson ya ce yana so duk wasu bambance-bambance a ɓangaren ilimi da kula da lafiya da tsarin hukunta laifuka su kasance cikin nazarin da za a yi. Ya ce ba zai iya yin biris da gagarumin ɓacin ran da dubban masu zanga-zanga da suka fantsama kan tituna Tun bayan mutuwar George Floyd a birnin Minneapolis ɗin Amurka ke nunawa tsawon mako 3 ba. Jam'iyyun adawa sun buƙaci gwamnatin Birtaniya ta ƙara akan wannan ƙuduri kuma ta hanzarta shawo kan nuna bambanci da rashin adalci a tsakanin jama'a. Shugaban Mali ya ce a shirye yake hau teburin tattaunawa daga gamayyar 'yan adawa yayin da yake ci gaba da fuskantar kiraye-kirayen masu suka don ya sauka daga kan karagar mulki. Da yake jawabi ta talabijin, Ibrahim Boubacar Keita ya ce ƙofarsa a buɗe take kuma ko da yaushe yana miƙa hannu da zummar ganawa da 'yan adawa nan gaba kaɗan. Boubacar Keita, wanda ya hau mulki shekara 7 da ta wuce, na ci gaba da rasa goyon baya kan yadda yake tunkarar rikicin ƙabilanci da hargitsin masu iƙirarin jihadi wanda ke shafar ɗimbin yankuna na ƙasar. Ko a farkon wannan wata sai da dubun dubatar mutane suka yi zanga-zanga a birnin Bamako don neman Boubacar Keita yi murabus. A jiya Lahadi ma an kashe jami'an wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya biyu yayin wani hari da aka kai kan kwambar motocinsu a arewacin Mali. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Siriya. Zanga-zanga ta sake barkewa a ƙasar Siriya saboda hauhawar farashin kayan abinci a daidai lokacin da darajar albashin ma'aikata ke ƙara zubewa. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jin ƙai ya yi gargaɗin cewa tashin annobar COVID-19 ga tattalin arzikin duniya zai fi shafar ƙasashen da ke cikin rikice-rikice kamar Siriya. Gwamnatin Siriya ta ce mutane ƙalilan ne suka kamu da cutar a ƙasar, amma an kiyasta cewa yaƙi ya yi ɓarnar da ta zarce rabin dala Amurka tiliyan 1. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto na Sani Aliyu.
Masu zanga-zanga a lardunan kudancin Siriya na Dera da Suwaida sun riƙa rera waƙoƙin rashin amincewa da gwamnatin Bashar al-Assad. Kashi 90 cikin 100 na 'yan ƙasar na rayuwa cikin talauci ne, kuma yadda tattalin arzikin ƙasar ke dab da rugujewa gaba ɗaya tare da rashin abinci su ne suka tilastawa jama'a sake fita bisa titina. Shugaban hukumar bayar da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya, Sir Mark Lowcock, ya ce ofishinsa ya ninka hasashen da ya yi na yawan mayunwata saboda dakatar da ayyukan kasuwanci da annobar COVID-19 ta janyo. 'Yan Siriya na fuskantar matsananciyar yunwa fiye da duk wani lokaci tun da aka fara yaƙin basasar ƙasar. Farashin kayan abinci ya ninka kusan sau uku, sannan takardar kuɗin ƙasar ta fan ta kusan rasa darajarta baki ɗaya. Matsalar tattalin arzikin ƙasar Lebanon, wadda makwabciyar Siriya ce, shi ma ya shafe ta matuƙa. Ana kukan targaɗe sai ga karaya, domin a cikin makon nan Amurka ta sake ƙaƙaba wa gwamnatin Siriya tare da ƙawayenta wasu sabbin jerin takunkumai waɗanda ka iya ƙarasa tattalin arzikin ƙasar, matakin da kuma ka iya sake ɗaiɗaita sauran 'yan ƙasar waɗanda ke rayuwa cikin mawuyacin hali.
A gaida Sani Aliyu. To sai kuma Najeriya, inda shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ba da umarnin yin bincike kan wata hatsaniya tsakanin jami'an tsaron da ke kare mai ɗakinsa da kuma na mataimakinsa kan harkokin rayuwa. Al'amarin dai har ya kai ga yin harbi a cikin fadar ta Aso Rock ranar Alhamis. Tuni rundunar 'yan sandan ƙasar ta janye tare da tsare masu kare uwar gidan shugaban don yi musu tambayoyi. Sanarwar da fadar shugaban Najeriya ta fitar jiya na cewa babu abin da ya samu Muhammadu Buhari, hasali ma yana cikin ƙoshin lafiya duk da wannan al'amari. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Bayanai na nuna cewa hatsaniyar ta faru ne ranar Alhamis ta makon jiya, lokacin da uwar gidan shugaban Aisha Buhari ta buƙaci mai taimakawa shugaban kan harkokin rayuwa wato PA Sabi'u Yusuf da ya killace kansa bayan dawowa daga tafiyar da ya yi a jihar Legas domin mutunta ƙa'idojin yaƙi da cutar coronavirus. Amma a cewar bayanai, jami'in ya ce ba zai yi hakan ba domin shugaban ƙasar, wanda kawunsa ne, ya ce ba dole ne sai ya killace kansa ba. Cacar bakin da ta kaure tsakanin matar shugaban a gefe guda da kuma shi mai taimakawa shugaban a ɗayan ɓangaren ita ce aka ce ta yi naso har ga masu tsaron lafiyar mutanen biyu, abin da har ya kai ga yin harbi a sama. Sakamakon haka ne aka janye tare da tsare masu tsaron lafiyar uwar gidan shugaban, duk da a cewar kakakinta Barista Aliyu Abdullahi a bayanin da uwar ɗakin nasa ta yi masa ba su ne suka yi harbin ba.
Ni ran da abun ya faru ba na office, amma dai abin da ita principal ina ta yi briefing ina a kai, su masu tsaron shugaban kasan su suka ce saboda ba wanda ya fi kusa a wurin aiki da shi shugaban ƙasar nan kamar Tunde Sabiu. Ta ce tun da ka fi kusa da shi ka killace kanka, ka shiga Lagos ka dawo. Amma ina ganin bai amince ba, sai kuma ya ci gaba da zuwa aiki. Ranar Alhamis sai su suka kawo mata maganar Sun yi sun yi bai yarda ba. Ita kuma kaga tana da kishin kare iyalanta daga mijinta har 'ya'yanta. Sai ta nemi shi tun Yusuf Tunde ya killace kanshi. Shi ma haka in bai yiwu ba. To, ban san kitsaniyar da ya faru ba a wannan lokacin. An ce an yi harbi ɗaya. Su wayanda suke kare Tunde Sabiu cikin kitsaniyar suna so su bar wurin su gudu, so sai ɗaya daga cikin su ya harbi saboda a bar bin su.
Amma kuma sai muka ga an kama su masu tsaron lafiyar ita uwar gidan shugabar ƙasa. Wannan ba yana nuna su ne suka yi harbin ba?
Ba lalle ba ne dalilin da yasa aka kama su ba a yi, ko ba haka ba. Kuma kamar yadda na gaya maka, labarin da na samu cewa su masu tsaron Tunde Sabiu a cikin su ne ɗaya harbi.
Sai dai kakakin shugaban ƙasar Malam Garba Shehu, wanda ya fitar da sanarwa a jiya, yana tabbatar da cewa babu abin da ya samu shugaban sakamakon wannan lamari, ya ce ba da tabbacin ma an yi wannan harbin.
Idan ba bincike aka yi ba, ai ba za a san me ya faru. A'a, shin an yi harbin? In an yi harbin, waye ya yi? A yanzu dai akwai jami'ai na tsaro da hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta killace su, ta musu tambayoyi.
Su waɗannan masu tsaron lafiyar uwar gidan shugaban ƙasa kenan.
Eh, gaskiya ne. To saboda haka ina ganin abin da yafi shine a ba su dama su 'yan sanda su gama nasu binciken.
Don haka su ne ake zargi da yin harbin kenan.
Ni dai abin da nake ce maka, in na ce maka da tabbacin harbi ko ba harbi a yanzu, na yi taron gaba. Jami'an tsaro suna kan aikin su, suna bincike, kuma shugaban ƙasa ya ba da tabbaci ba zai musu shinge ba, ba zai ajiye musu iyaka ba.
Ko dai menene damuwar mai ɗakin shugaban yanzu ga alama ta tashi daga ta neman jami'in ya killace kansa, ta koma ta neman a maido mata da masu tsaron lafiyar ta.
Ni magana ta ɗaya ne, a dawowa ko da a madadi mutanen tsaro wanda za su kare lafiyar iyalan shugaban ƙasa, ko ba gaskiya ba? Kuma sai batun girmamawa, saboda ba zai yiwu ba kana aiki a gidan ka girmama shugaban ƙasa kuma a ce matar shi ba za a girmama ta ba. Matar mutum kamar shi ne.
Kawo lokacin haɗa wannan rahoton dai rundunar 'yan sandan ƙasar bata ce uffan baka wannan batun, amma dai fadar shugaban ta tabbatar da cewa jami'an na hannun rundunar ana bincike. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, inda aka ba da rahoton mutuwar masu korona 13 jiya Lahadi, daidai lokacin da yau masu cutar ya haura 16,000 a Najeriya. Alƙalman da hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta fitar a daren jiya sun nuna a karan farko jihar Gombe ta zo kan gaba a yau masu wato mutanen da aka gano sun kamu da corona a cikin sa 24. Mutum 73 ne dai NCDC ta ce sun sake kamuwa da annobar, abin da ya sa yau masu corona a Gombe ya kai 410. Legas, jihar da annobar ta fi kamari, ita ce ta biyu a jadawalin NCDC na Lahadi bayan sake gano masu corona 68. Haka zalika da gaske akwai mutum 46 da aka tabbatar cutar ta sake harba a Kano. Hukumomi a Najeriya sun rufe fitaccen rukunin kantinan Jabi Lake Mall da ke Abuja, babban birnin ƙasar, saboda keta dokar hana tarika don kare yaduwar cutar corona. Matakin ga alama baya rasa nasaba da abin da ya faru ranar Asabar, inda wani fitaccen mawaƙin ƙasar Aziz Fashola, wanda aka fi sani da Naira Marley, ya jagoranci gangamin waƙa don nishaɗantar da ɗimbin masu sha'awar kaɗe-kaɗe da suka taru. Ga rahoton Imam Sale.
Lokacin da wannan mawaƙi Naira Marley ya halarci babban filin taron rukunin kasuwannin zamani na Jabi Lake da ke Abuja domin nishaɗantar da masoyansa, duk kuwa da dokar da hukumomin Najeriya suka sanya ta hana taruka domin gudun yaɗuwar cutar corona. Bidiyon yadda taron ya kasance ya nuna dandazon jama'a da suka taru ba tare da ba da tazara ko ma amfani da abin kariya ba. Kana an riƙa cakuɗuwa ana rawa cikin raha, yayin da shi kuma mawaƙin ke ci gaba da sakin ganga. To sai dai bayan ƙare taron ne da yammacin jiya Lahadi wata sanarwa ta fito daga kwamitin ministan lafiya na Najeriya kan yaƙi da cutar corona a birnin na Abuja da ke sanar da rufe ilahirin rukunin kasuwannin nan take saboda bawa mawaƙin damar gudanar da wannan taro duk da haramta hakan da hukumomi suka yi. Dalilin da ya sa ni garzayawa wurin domin duba halin da ake ciki. To nan ina ƙofar shiga wannan wuri na rukunin kasuwannin zamani na Jabi Lake da ke unguwar Jabi a babban birnin Najeriya Abuja. Mutane ne sun yi tsaye cirko-cirko saboda yadda jami'an tsaro suka hana su shiga, kana su kansu waɗanda suke ciki an shiga ana fito da su. Kawo yanzu an rufe wasu daga cikin ƙofofin wannan wuri, sannan jami'an tsaro suna ƙoƙarin gama fito da mutane Domin a rufe shi baki ɗayansa.
Naira Marley ya zo nan ko? Okay.
Saboda haka an kulle.
Shi na an kulle.
Zuwan yanzu suka fice.
Ga wani bawan Allah a kusa da ni, malam, me ya faru a nan jiya?
Eh to, wanda ya zo nan wurin Naira Marley ne, ya zo ya yi wasa ne, kuma mutane sun haɗu bakin gwargwado.
Sun saka abin kariya na fuska?
A ba su sanya ba saboda Allah. Haka aka yi ta cakuɗuwa gaskiya saboda Allah.
Dama an saba yin irin waɗannan taruka a nan a wannan lokaci?
A'a, to wannan dai lokacin dai ne aka yi wannan taro da yawa haka.
To kowane mataki hukumomi za su ɗauka a kan mawaƙin? Na tuntuɓi mai magana da yawun ministan Abujan, Abubakar Sani.
Jim kaɗan bayan da ya shigo Abuja ya yi wannan taro, kuma ya sake koma a birnin Lagos daga inda ya fito. Bayan da hukumar birnin tarayya ta samu labari kan karya wannan doka da aka yi, to ta ɗauki mataki na gurfanar da su masu gudanar da wannan kasuwa na Jabi Lake Mall a gaban kotu, kuma ta ba da izinin a rufe wannan kasuwa har sai bayan sati 2 inda za a ci gaba da sauraron wannan ƙara. Yanzu ya rage ga hukumomin Lagos ɗin da yanzu yake muna zara yana wurin su kuma su ɗauki matakai don tabbatar da cewa irin wannan haka bai sake faruwa ba.
Abubakar Sani, kakakin ministan Abuja, a cikin rahoton Imam Sali. To yanzu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi. Daidai da 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Daga sashen Hausa na BBC kuke sauraron shirin safe. To gaba a shirin za ku ji rahoto kan rayuwar wasu mata da kan fuskanci tsangwama sakamakon zargin da ake yi musu na maita. Har yanzu a Najeriya, sojoji akalla 20 da fararen hula sama da 40 ne aka kashe a wasu tagwayen hare-hare da aka kai cikin jihar Borno, arewa maso gabashin ƙasar. Mazauna yankin sun ce 'yan tada ƙayar baya ɗauke da miyagun makamai, ciki har da bindigogin harba roka, su ne suka kutsa garin Monguno shekaran jiya Asabar, wadda matattara ce ta ƙungiyoyin agaji na ƙasashen waje. Ga rahoton Mustapha Musa Kaita.
Hare-haren da aka kai a Monguno da Ganzai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan 'yan tayar da ƙayar baya sun kashe aƙalla mutum 81 a wani hari da suka kai a ƙauyen Gubio. Ƙungiyar ISWAP, wadda ke ikirarin jihadi a ƙasashen yammacin Afirka, ta fito fili ta ɗauki nauyin kai duka hare-haren uku. A garin Monguno, wani wanda ya shaida lamarin ya bayyana cewa mayaƙan sun ƙone matattarar hukumomin bayar da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya tare da kuma ƙona wani ofishin 'yan sanda. A garin Ganzai, mayaƙan sun shiga garin ne kan babura da kuma motoci ƙira a kori-kura, inda suka kashe mazauna ƙauyen fiye da 40. Rahotanni sun bayyana cewa ɗaruruwan fararen hula ne aka raunata, inda kuma asibitin garin ya cika makil har ake tilasta wa wasu masu raunuka da su tsaya a waje. Mayakan sun rarraba takardu ga mazauna garin mai ɗauke da gargaɗi inda aka yi rubutun da Hausa, suka gargaɗe su da kada su yi aiki da sojoji ko kuma ƙungiyoyin bayar da agaji na ƙasashen waje. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da kai wannan harin a wata sanarwa da ta fitar, sai dai a wani ɓangaren sojojin Najeriya sun mayar da martani wurin daƙile harin da aka kai a Monguno. Sanarwar da sojojin suka fitar ta ce babban hafsan sojojin ƙasa na Najeriya ya ji daɗi matuƙa kan yadda sojojin suka yi fata-fata da mayaƙan da kuma ƙwato wasu makamansu.
A gaida Mustapha Musa Kaita. Idan muka tsallaka jamhuriyar Nijar, jam'iyyun adawa a ƙasar sun ƙaurace wani taro da kwamitin sasanta rikicin siyasa na CNDP ya yi ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Brigi Rafini. Bayan tattaunawa kan batun cutar COVID-19, Prime Minister ya kuma gayyato hukumar zaɓen ƙasar don yi wa wakilan jam'iyyu sama da 100 da suka hallara bayani kan inda aka kwana game da shirye-shiryen babban zaɓen ƙasar. Jam'iyyun adawa dai sun ce ba wannan ne batu mafi muhimmanci a gare su ba, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Cima'ila Isfu daga Yamai.
Akalla jam'iyyun siyasa 123 ne cikin 143 suka amsa kiran shugaban kwamitin sasanta rikicin siyasa na CNDP, Prime Minister Brigi Rafini. Jam'iyyu masu mulki na gungun MPR da na APR tare da 'yan baruwanmu ne suka kwashe tsawon lokaci suna sauraron bayanai kafin suke tattaunawa kan inda aka kwana game da yaƙin da ake da cutar COVID-19 da kuma tafiyar al'amuran shirye-shiryen zaɓuɓɓuka a wannan ƙasa. Kan batun rajistar masu zaɓe na zamani, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta CENI, Maitar Issaka Souna, ya sanar da mahalarta cewa gabaki ɗaya an kammala aikin rajista a faɗin ƙasar.
Ya ce daga cikin 'yan ƙasar akalla 9,751,662 kinda suka kai minzanin zaɓe, 7,224,506 ne suka yi rejista, kwatankwacin kashi 74.9 cikin ɗari. Sai dai kawo yanzu akwai shakku kan zaɓen ƙananan hukumomi da na 'yan Nijar mazamna ƙasashen waje. Hakan ya sa ake ganin hukumar zaɓen kan iya ɗage zaɓen na ƙananan hukumomi tare da soke zaɓen 'yan Nijar mazamna ƙasashen waje. Kasancewar har yanzu iyakokin ƙasashen na ruhe. Shugaban hukumar zaɓe ta Sani Maitar Isaka Sunna cewa yayi.
Le programme de l'enrôlement de la diaspora a été fait et le premier et l'enrôlement devait commencer le 20.
Ya ce an fara aikin ƙidayar masu zaɓe da ke zaman ƙasashen waje tun wajen 20 ga watan da ya gabata, amma ba mu samu muka tafi ba saboda duk ƙasashe sun rufe iyakokinsu. Ya ce na roƙe ku, wa ke iya yin wani abu na daban kuma? Ya ƙara da cewa yau kuma ba mu tafi ba. Mu yi fatan kwanaki masu zuwa su kawo sauƙi don a buɗe iyakoki. Sai dai 'yan siyasar sun nuna rashin jin daɗin su na jin ana iya yin zaɓe ba da 'yan Nijar mazamna ƙasashen waje ba. Abinda Intanakar na jam'iyyar Akalkasa ya koka yana cewa ya saba ma kundin tsarin mulkin wannan ƙasa.
Ita da kanta constitution kin ƙasar mu ta ce dole zaɓuɓɓuka, kowa ne ke da 'yancin zaɓuɓɓuka. Sai dai zaɓuɓɓuka na kwansila wannan, duk yawancin parti politik cikin wajen parti 100 da wani abu da suka taru nan, wajen 19 duka gaba ɗaya cewa suka yi a yi zaɓuɓɓukan nan na konsanyin ne a haɗa su da na dafitoci.
Jam'iyyun adawa sun ce sun ƙaurace ma wannan zama ne saboda ba abin da suke jira a tattauna a zaman kwamitin ba ne aka gayyato su dan shi, in ji Habila, kakakin jam'iyyar MPR Kiishin ƙasa.
Wannan taron bai da amfani mu je mu zauna a wajen shi, saboda tun da farko muka ce a sa kwamitin da ake kira Comité Dialogue Inclusive, wanda zai ba da dama dukkanin bangarori na ƙasa su ba da wakilai waɗanda za su zauna a tattauna matsalolin ƙasar na akan abin da ya shafi rikicin zaɓe da ma wasu batutuwa daban. Ai tun daga wannan lokacin da aka tsaye da wannan batun aka amince, Prime Minister ya amince kuma aka ce lalle za a yi haka ɗin. Wannan zancen yau ina yake? Sai muka ga kenan duk wani sasanta, duk wani a zo a zauna a yi magana game da matsalolin zaɓe ba abu ba ne da ita wannan gwamnatin take so.
Firaminista Brigi Rafini, shugaban wannan kwamiti, ya ce ya gamsu da yadda suka samu cikakkun bayanai kan batutuwan biyu da kwamitin ya tattauna a kai. Jima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Tuma Dalla, abu ne da aka saba killace matan da ake zargi da maita a wuraren da babu kowa cikin wasu al'ummomi a Afirka. Yawancin lokuta ana cutar da su ta hanyar korarsu daga garuruwa. A Ghana, gwamnatin ƙasar ta haramta ɗaukar irin wannan mataki, kuma ƙungiyoyin fararen hula da na kare haƙƙin bil'adam na ƙoƙarin ganin an rufe wuraren da ake killace matan da ake zargi da maita da nufin mayar da su cikin al'umma. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Thomas Naadi.
70-year-old Chilinja Jabayi lives with her three children at Naboli in northern Ghana.
Chilinja Javayi mai shekaru 70 na rayuwa da 'ya'yanta uku a Naboli da ke arewacin Ghana. Tana daga cikin sauran matan gari da ake zargi da maita, kuma aka kai su zuwa sansanonin da ba kowa. An zarge ta da ƙoƙarin kashe mijinta da ke fama da rashin lafiya.
Rayuwa a sansanin na da matuƙar wahala. Ba za mu iya hira cikin sakewa da sauran mutanen da ke waje ba. Ba za mu iya zuwa kasuwa ko mu yi mu'amalar kasuwanci da sauran mutane ba. Amma yanzu ƙungiyoyin fararen hula masu zaman kansu na taimaka mana. A yanzu muna da 'yancin mu yi rayuwa cikin al'umma.
Ba a ba ta damar komawa cikin jama'a da farko bayan rufe sansanonin ajiye waɗanda ake zargi da maita ba, kamar yadda ɗanta Njobo Azika ya bayyana.
So we sent my mother to our community. So the elders said no.
Mun maida mahaifiyarmu cikin jama'a, sai dattawan yankin suka ce ba su yarda da hakan ba, saboda an taɓa zarginta da maita, ba zai yiwu ta sake zama a wurin ba. Ina son mahaifiyata ta rayu, don haka na yanke shawarar gina mata gida a nan Naboli.
Mutane da dama a Ghana sun yarda da addini, sannan sun yarda cewa akwai maita. Kana masu maitar na cutar da jama'a. Domin haka ne a yankuna da dama jama'a ke samar da wuraren keɓe waɗanda ake zargi da maita. Sai dai hakan kan daƙile musu 'yancinsu na zama ko tafiya duk inda suke so.
I'm at the witch camp at Naboli in northern Ghana.
There are about 30 mad houses here.
Nan na zo sansanin da ake keɓe waɗanda ake zargi da maita da ke Naboli, akwai gidaje kusan 30 da ake ajiye da matan da ake zargi kusan su 40, yawancinsu kuma tsofaffi ne. Akwai kuma irin waɗannan wurare da dama a arewacin Ghana da ake ajiye da mutane shekara da shekaru ba tare da ɗaukar wani mataki da ya jiɓanci shari'a ba.
Without trial.
Nan wurin na a matsayin wani yanki da ya zamo haramiyar mutanen da ke zaune a wannan ƙauye da ma maƙwabtansa, amma yanzu da abubuwa suka soma daidaita, mutane na iya zuwa, ga shi ma kamar yadda ake iya ji, wasu ne a nan ke gina gidaje domin su zauna a wurin. Daga shekaru 5 da suka gabata zuwa yanzu, ƙungiyoyin farar hula kamar ActionAid da haɗin gwiwar Hukumar Kare Haƙƙin ɗan Adam ta Ghana ana ƙoƙarin rufe irin waɗannan wurare a arewacin ƙasar. Aliya Mumini jami'a ce a ƙungiyar ta ActionAid.
There was strong resistance from the communities.
Al'ummomin waɗannan yankuna na matuƙar yin tirjiya. Mukan sha wahala kafin su amince su sake karɓar waɗannan mata domin su zauna da su. Na biyu kuma akwai ma haɗari gare mu da muke wannan aiki, domin mutane na matuƙar jin haushin abin da ke faruwa. Suna ganin kamar muna kare waɗanda suka cutar da su ne.
Protecting the rights of somebody they perceive to have caused them so much pain.
Suleimanu Abubakari shi ne mutumin da ke kula da sansanin da aka ajiye Cilanja. Ya bayyana cewa abubuwa da dama sun sauya bayan rufe wurin.
Manima bɛ bindira so daa bi diri li.
A baya mutane ba sa cin abinci ko ruwan da suke saidawa, amma tun bayan rufe sansanin, yanzu mutane na sayen kayayyakin su waɗanda ake zargi da maita. Ba mu sake samun rahoton maita a wannan yankin ba.
Bɛ yi niŋ daguya yi daa ni, bɛ pa dari li mi.
Yayin da rufe irin waɗannan sansanoni ke kawo ƙwarin gwiwa ga jama'a, sai dai har yanzu akwai sauran jan aiki a gaba kafin sansanonin ajiye waɗanda ake zargi da maita su zama tarihi a arewacin Ghana.